Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, mai magana sunana Abdulrashid Adamu Dan Baiwa, kuma ni ne chairman na wannan kamfani Blue Oasis. Kuma bayan haka ina ɗaya daga cikin daraktoci, wato mamallaka na kamfanin Blue Wave Technologies Limited, wanda kuma kun san cewa wannan kamfanin guda biyu a haɗe suke aikace-aikacen su. Bayan haka zan yi amfani da wannan damar domin in sanar da wato kwastomominmu halin da ake ciki da ɗan tsaiko da muka samu game da launching da muka ce za mu yi shi tun on 15 August. Allah bai ba da iko ba, muka dawo ga mu on 18 mayo Friday, ba mu san me Allah zai ba. Abin da yake faruwa shine, da mun so a bayaninmu na baya, kamar da muka yi bayani, za mu fara launching ne da man fetur, saboda muna ganin man fetur shine ummul aba'isin tashin farashin kowane kayayyaki na more rayuwa a Najeriya. To gaskiya bayan mun kulle yarjejeniya da kamfanonuwa, ko kuma mun fara kulle yarjejeniya ta yadda za mu sayi mai mu sayar da sauƙi, mu subsidizing price wa mutane. To maganan gaskiya, wannan abin ya ɗaga hankali da yawa a ɓangaren su kamfaninnuwa, duba da wata ƙungiyarsu da take ƙoƙarin ganin cewa hakan bai dace ba da sauransu a ɓangaren su dai. Wannan wani sirri ne nasu, amma dai su sun gwada mana cewa su yanzu ba su da interest a haƙura da wannan partnership ɗin. A ɓangaren mai kenan fa nake gaya muku, da kamfanin da muka ambata ɗin nan a baya, ba wai duka kamfanin Najeriya ba. One. Sannan abu na biyu, ba lallai ne sai mun fara da mai ba. Dama mu ne muke so. Yawanci mutane, customers ɗin, abin da suka fi so shine ya za su sayi shinkafa, ya za su sayi gari, ya za su sayi manja, ya za su sayi man gyaɗa, magi, siga da sauransu da BOT akan farashi mai sauƙi, kamar yadda aka yi alkawarin sai da man fetur lita 1 naira 450, wanda kuma a hakan ya zama mai wahala. Duk shirye-shiryen Blue Oasis ya gama kammala, amma waɗanda za mu yi partnership da su, a ƙarshen lokaci kawai sai suka zo mana da wani batu cewa sai mun wasu process wanda ba farillai ba ne. Hakan kuma zai janyo ɓata lokaci ga kwastomominmu, wanda ba ma son haka. Wannan ya sa muka ga in za mu yi ta bin process ɗin nan, za mu yi ta karya alkawari. To bari mu ci gaba da bin process ɗin, sai kuma mu canza launching ɗin ya dawo da kayan abinci. Kuma za a fara wannan launching a Kano, Arewa Najeriya. Ma'anar fara launching ba wai an ce sai lalle Kano kaɗai ba ne. A fara launching shine fara gabatar da abu, domin Kano ita ce cibiyar kasuwanci a Najeriya, musamman ma Arewa. Muna ganin in muka yi launching a Kano, to duk Najeriya ko ina abin za a sani. A wannan ɓangaren kenan. A ɓangare na biyu, tashi game da farashin BOT. Ku sani, kamar yadda na gaya muku, sai an yi wannan hada-hadar ne sannan kuɗaɗe za su shiga su ƙara darajar BOT. To ba a yi wannan hada-hadar ba. Kaga kenan wannan tsaikon ya shafi tashin farashin BOT, domin sai mun fara sayar muku da kayayyaki kun saya, sai darajar BOT din sai ta sake ƙaruwa. To tun da dai ba mu yi muku haka ba, babu yadda za a yi BOT ya ƙaru. Saboda haka ku saurare mu, gabatar da wannan launching din shine tashin BOT. Idan ba a gabatar da wannan launching din an yi wayannan tsare-tsaren ba, maganar gaskiya BOT ba zai tashi ba, zai tsaya a haka. Amma a hakan yadda kuka yi ta sayan BOT, BOT ƙarfe 12:30 na daren yau Juma'an ne za a samu 50% na yiwuwar, 15%, sorry, na yiwuwar tashinsa, which is zai iya zama naira 60, ƙarin naira 10 kenan. Kuma sannan kowane BOT kun samu ribar naira 10 tun ba a fara hada-hada ba. Ina fata an gane. So akwai yiwuwar yau ƙarfe 12 na dare ko 12:30 na dare, ina magana yau 18 ga watan August 2023, BOT zai tashi daga farashin naira 52 zuwa naira 62 ko 60 da wani abu. Za a samu ƙarin dai naira 10 haka a kai kafin a fara hada-hada. Bayan haka ina so ku gane wannan abun yana ci mana tuwo a ƙwarya fiye da ku, shi yasa muke yawan baku update akan situation din da muka tsinci kanmu. Ba laifin mu ba ne. Ku sani dukkan abu mai kyau kuma al'amari mai mahimmanci wanda za a yi nasara a rayuwa yakan zo da ƙalubale. Zuwan kalubalen ba shi yake gwada mun rasa ƙarfin gwiwa ko ku ku rasa ƙarfin gwiwa ba ko kaɗan. Ba mu da tsoro ko kokwanto akan abin da muka sa gaba, kuma a shirye muke mu tunkari dukkan ƙalubale domin tabbatar da nasara akan achieving goals na wannan company. Baya ga haka, ina ba wa customers haƙuri na wannan tsaiko. Mun karɓi laifin, duk da ba laifin mu ba ne 100%. Kuma in Allah iya da za mu cika muku alƙawarukan ku. Ku dai ku ci gaba da yin registration. Wayanda ba su yi rijista ba, ku sayi BOT. Wanda kuma ya sayi BOT, ka ƙara saya, kar ka damu. Very soon komai zai zo mana da sauƙi. Ku kwantar da hankalinku.
Muna nan, muna nan, muna tafiya. Mun san cewa good things take time. Duk abu mai kyau yakan ɗauki lokaci kafin ya yi, kuma abu mai kyau shi yake zuwa da ƙalubale. Abu mai muhimmanci shine mai abun karya karaya wajen jajircewa da tunkarar ƙalubalen har ganin haƙarsa ta cimma ruwa. Blue Oasis akan haka muke. Mun shirya, mun shirya, mun shirya. Ba mu da lokacin ɓata lokaci akan abubuwa waɗanda ba su da muhimmanci. Mun yi focus ne akan Blue Oasis kaɗai, ita ce a gaban mu, ita muka sa a gaba. Muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kai tsaye kuna iya tuntuɓar mu a lambar wayan da muke ta gaya muku domin customer caring: 080.